Asfala safilin, sai muka maida ɗan adam mafi kaskancin kaskantattu, muka maida shi ƙasa. A wani ayar Allah ya ce ula'ika kal an'ami, wasu 'yan adam ɗin ma kaman dabbobi suke. Allah ya ce balhum adallu, in ma ka kwatanta dabbobin da su ka cuce su, gwamma ma dabbobin da su, in ji Allah. Me yasa? Me suka rasa? Al-imanu wa amalus salih. Sun rasa imani, sun rasa aiki na ƙwarai. Ina kallon wani bidiyo kawai sai wannan aya ta fado min. Kaga a yankin India abin da suke yi shine idan mutum ya mutu, me suke mishi? Ba kona gawa suke ba? Shine mafi kyautata wanda za su ma dan uwansu in ya mutu, shine su kona gawan shi. Amma ka san wani abin mamaki, wannan saniyar da suke bauta mawa, wanda mu a nan wajen kullum sai an yanka sana cin naman su. To su kuma wannan saniyar in ta mutu jana'iza ake mata irin na dan adam. Ɗaya daga cikin su wannan saniyar da yake bauta mawa sai ta mutu. Da ta mutu sai yasa aka ɗauko mota aka ɗauke ta aka je aka haƙa rami. Da aka haƙa rami aka yi mata, aka sa wasu fulawa, aka ɗauko wani bargo aka zuba aka rufe, aka ɗauko ƙasa aka rufe, ya koma gefe ya haka yana mata addu'a. La ilaha illallah. Summa radadnahu asfala safilin. Summa radadnahu asfala safilin. Babu imani, babu musulunci a ransu, sai muka mai da su kaskantattu saboda ba imani. Kenan musulunci da imani shi ke sa ka zama cikakken ɗan adam ɗinka na asali. In ba imani ba musulunci, to za ka koma rayuwa kamar dabba. Ba zai baka mamaki ba a ce ɗan adam zai sadu da dabba. Sun maradadnahu asfala safilin kenan. Ɗan adam zai nemi jinsi ɗan uwansa, mace ta nemi mace, namiji ya nemi namiji. Sun maradadnahu me asfala safilina. Abin da yasa suka samu kansu a wannan, wallahi sun rasa addini ne, sun rasa hasken musulunci. Saboda musulunci shike baka tsarin yadda zaka rayu a matsayinka na ɗan adam. Ka je ka duba duk mutumin da ba musulmi ba, ka kalli irin rayuwar da yake yi. Mu musulmi yanzu, ko mun lalacewan musulmi a duniya, dan da zai haifa ta hanyar ba ta hanyar aure ba aibu ne. Duk duniya kowa ya da kowane musulmi ya san wannan aibu ne. Amma a wasu addinan sai an haifi yara biyar ma ake aure. Sun maradadnahu asfala safilin. Akwai wanda za ta haifi yaro ba ta san asalin uban da ya mata cikin ba, saboda yawan mazan da suka kwanta da ita. Sun maradadnahu asfala safilin kenan. Dan adam da Allah ya mutunta shi sai ce kar ya sha abin da zai gusar da hankalinsa, saboda in ya sha abin da zai gusar da hankalinsa zai koma kamar dabba. Da haka idan mutum ya sha giya da yake komawa? Sai ka gan shi a cikin kwalbati, kamar yadda alade ke ninkaya a cikin kwalbati na kwata, shi ma haka za ka ga mutum na ninkaya. Sun maradadnahu asfala safilin. Allah ce mun mai da shi ne kaskantacce saboda ya rasa addini, ya rasa imani, ya rasa imani. To idan ka duba duk wa'innan abubuwan da zaka lissafa a wannan babin yana da yawa. A yau za ku ga a kwanan nan ana ta yawo da bidiyo, za ga an ce bandit wa'inda suke garkuwa da mutane wai sun kashe wani daga cikin wanda suke garkuwa da shi, wai sun gasa naman suna ci. Sun baradadnahu asfala safilin. Dabba ba za ta yi wannan ba. Dabba ko kare ba zai ci naman dan uwansa kare ba, ba zai ci ba. Sun maradadnahu asfala safilin. Dan adam yana iya haka. Ka san cewa Allah ya mai da shi kaskantacce cikin kaskantattu, ko mafi kaskancin kaskantattu. Kenan abin da zai sa ka tsira daga dukkan kaskanci, wallahi ka riƙe addinin Allah. Ko a tufan da muke sawa, zaka ga irin tufan da matanmu suke sawa da kafirai, zaka fahimci su waye aka mai da su sun maradadnahu asfala safilin. Abinda aka ce ka sitarta a matsayinka na ɗan adam, ko duk duniya in duk haukan mutum ya sani cewa asalin ɗan adam shine an yi al'auran shi ne don yawa zai sitarta ta. Daga lokacin da ɗan adam ya bayyana al'aurarsa, to Allah ya mai da shi kamar dabba kenan. Su mun dabbobi su ne ba su da kaya, in ka sa masa kayan za su yi kyau? Ka ɗauko akuya ka sa mata wando ka sa mata riga, za ta yi kyau? A tsiraranta shi tafi kyau ko? Ko ba wanda ya damu da ita. Dan adam kuma in ya taho tsirara yana yin kyau?
In ya sa kaya za gan shi masha Allah. To wasu sun cire kayan ko ba su cire ba? Sun maradadnahu me? Asfal safilin. Mun mai da su kaskantattu cikin mafiya kaskanci. Kuma suna kallon haka a matsayin me? Yanci da wayewa. Har yau matan musulmi suna ƙoƙarin me? Kwaikwayon su.